Wani malami ya samu kanshi a ƙasar Australia yana ainihin karatu, sai yana ta wa'azi, sai evangelist, wato Christian evangelist, sai 'yan mission suka zo suka tsaya gefen shi, su kuma suka sa lasifika suna ta hayaniya. Haka haka suke mana a Enugu jama'a, Islamic Center a Bishop Anyagu Street. Sai mun je mun fara wa'azi, su kuma sai su zo gefen Islamic Center din, su kuma sai su sa microphone din su, wai su kuma lokacin za su yi nasu wa'azi. In kawo magana su ce ai nan bakin titi ne suke, ba a cikin domain ɗinka ba ne, ba a cikin nahiyar ka ba ne, a bakin titi suke. Sannan kuma kar ka manta nan ba ƙasar musulmi ba ce. Da suka zo suna haka, shi sai ya tsaye da wa'azin shi. Da ya tsaye da wa'azi, jama'a za su yi magana, ya ce ba ruwanku, me suka zo yi? Aka ce wa'azi suka zo yi. Sai ya ce to bari ya je ya ji wa'azinsu, shi ya fasa nashi. Da ya je duk ya gama jin hayaniyar da suke, sai ya ce shi kenan, yana da tambaya. Tambayar da yake ita ce, wannan karatu da wannan hayaniya da ɗaga murya da wannan bugun tebur da wancan fasto yake yi, maganar waye? Sai ce a wa'azi yake. Ce a yana tambayar maganar ta waye. Sai ce a shi ne ya tsara magana yana wa'azi. Sai ce to ni kuma bari in gaya maka magana, ina so ka bambance mini ita da taka. Ya ce sai ta auzi ya basmala, sai ya fara karatun Alkur'ani. Ya ce nan da nan gaba ɗaya sai faston ya rikice. Sai ce mishi wannan magana ta waye? Ya ce a ina son ka gwada ta da ita da na karanta da wadda kake yi, ka gano mini waye ya taka kuma tawa ɗin nan ta waye. Sai ce yana da yaƙinin tashi da shi ya yi, amma yana da yaƙinin wannan magana duk da bai san wanda ya ta ba, amma dai ba shi ne ya yi ta ba. Ga bambancin Alƙur'ani, bambancin Alƙur'ani. To abin da ake so shine in ka ce za ka muƙabalanci Alƙur'ani, ana so ka je ka rubuto, ka tsaro irin littafin da ke ɗauke da fasaha da zalaƙa da hukunce-hukunce da kuma kada zukata irin Alƙur'ani.